Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 10, wanda tashar Asra 24 TV gaskiyar zance take gabatar muku. Tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambayar mu ta yau shine, waɗanne abubuwa ne suke faruwa da mutum da azumi amma ba sa karya azumin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Wannan tambaya ta yanzu wadda take cewa wanne abubuwa ne wanda mai azumi sukan iya samunsa amma kuma wannan abun bai karya masa azumi ba? Ina lallai akwai abubuwan da mai azumi za su same shi wanda a haka a zahirinsu za ka suna cikin muftirat, ma'ana abubuwan da suke karya maka azumi, amma kuma azumin nan yana nan bai karye ba. To, daga cikin abubuwan da ba sa karya azumi shine akwai abin da malamai suka ce masa galabatul qai'i, ma'ana rinjayar larurar ta yin amai. Ana zaune lafiya, kana azumin Ramadana, sai zuciyarka ta fara tashi, kawai sai kai amai, ko wani kai smell na wani abu, wani kanshin wani abu ko warin wani abu ya jawo ka fitar da amai alhalin kana azumin Ramadana. To wannan larura ne, azumin ka yana nan bai kare ba. A abin da aka hana kishiyar wannan shine al-istiqa'u, neman yin aman, kai ka nema, to wannan ya kare azumi. Amma wannan yin amai saboda baka da lafiya, amai ya taso maka, wannan bai karya azumi ba, saboda hadisi ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu inda yake cewa man zara'ahu alqai'u fala qada'a alaihi, wanda wato amai ya gagare shi har ya fito, ba shi ya nema ba, to babu wani ramuwa a gare shi, azumin sa ina da haka. Abu na farko da baya karya azumi kuma ga mai azumi shine yin amai cikin larura. Abu na biyu wanda yake baya karyawa mai azumi azuminsa, wanda kuma a zahiri in ka gan shi za a ga kamar wani aiki wanda za a iya zaton yana karya azumi, har sai shari'a ta barara ta ce azumi bai karye ba, shine kamar shigewar wani ƙwaro ko wani ƙuda zuwa cikin makogaran mai azumi. Wannan shi ma bai karya azumin mai azumi, saboda faɗin Allah: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ma'ana Allah baya kallafa kama ɗan adam da wani aiki da aikata sai abin da aka tabbatar zai iya, bai maganin abin ba. To kamar zuwan wani ƙwaro ko wani ƙuda ya shiga cikin makogaranka kana azumi, wannan abin da baka da iko ka hana ne, shi ma wannan baya karya azumi. Abu na uku wanda a haka a zahiri kamar yana karya azumi amma kuma an gafarta shine ƙura a hanya. Yanzu kamar hanyar nan da ake bi yanzu ana aiki, ana ƙura, so ka biyo za ka wuce, sai ƙura ta shiga maka har ta shiga maka makogaro. To azumin ka yana nan bai karye ba, saboda mai? Saboda ƙura ce ta titi, kuma dole titin nan nan zaka buka wuce, ba wani wuri da zaka buka wuce in ba nan ba. Saboda haka babu wani nasi da ya ce idan ƙura ta shiga cikin wato jauf naka, cikinka, azumin ka ya karye. Abu na huɗu shine wato ƙura ta gurin sana'a. Kamar a ce ga wani wuri wanda suke aiki a kamfanin siminti ko wanda suke aiki a kamfanin gari, kaga dole ne wannan ƙurar gubar ɗin za ta dinga shigan musu makogaro. To su ma tun da wurin aikin su ne, wurin neman abincin su ne, shigan wannan ƙurar ta sana'a ba ta karya musu azumi, ko ta gari ko ta wani siminti ko ta wani abu dai wanda ake niƙawa. Abu na gaba wanda shi ma a zahiri za a gan shi kamar za a iya cewa yana karya amma baya karya azumi shine yin aswaki da busasshen itace. Yin aswaki da busasshen itace baya karya azumi ga mai azumi, saboda kaga ai lokacin da yake yin aswakin nan babu ruwa a cikin wannan aswakin. Saboda haka wannan aswakin shi ma an yadda mai azumi ya yi aswaki. Har ma ana faɗa cewa daga cikin mafi kyawun ɗabi'ar da ya kamata a ga mai azumi yana yin ta shine ɗabi'ar yin aswaki a lokacin da yake yin azumi. Saboda haka yin aswaki a lokacin da mutum yake yin azumi shi ma baya karya masa azumi. To wayannan abubuwan da aka faɗa, a zahirinsu za ga kamar za su karya azumi, saboda mai so abu ne ya zo ya faɗa masu cikin makogaro, ya shiga cikin cikinka, ko ƙura ko ƙuda ko sauro.
Bai karya maka azumi ba, wanda a ka'ida an samu shigar wani abu da cikin makogaranka za a ga kamar azumi ya karya. Amma a nan gurin malamai sun tabbatar, hadisi ya tabbatar, wayannan abubuwan ba sa karyawa mutum azumi kuma ba sa bata masa azumi. Idan sun faru to ba su karya masa azumi ba, zai ci gaba da ibadarsa, zai ci gaba da azuminsa, azuminsa yana nan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan abin da yake shine mafi alkhairi, mafi daidai, ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyukan mu da zantukan mu da halayen mu, saboda girman sa a gurin Allah, saboda alfarman littafin da Allah ya saukan masa. Wannan su ne a kaɗan daga cikin abubuwan da idan mai azumi ya aikata su, bai azuminsa bai kare ba. Wani abu da zan rufe da shi shine, mutum idan yana azumi, a can an faɗa an ce idan wani abu ya faru tsakaninsa da iyalinsa azumi ya kare. To nan kuma in kana azumi sai kai ga wannan abin a mafarki, to azumin ka bai kare ba. Shi ma kana bacci kai mafarkin mu'amala da iyali, kuma har wani abu ya fita a jikinka na maniyi kenan, to azumin ka yana nan bai kare ba, domin ba gangantawa kai ba, ba da ganganci kai ba, ba idan ka bi kai ba, a cikin bacci kai. Manzo Allah ko ya ga mana, inna Allah tajawaza, ko Ubangiji ya kau da kai ga al'umma ta ga abu uku, ko abin sabiyu hatta ya talima, yaro har sai ya kai shekarar balaga, mastukrihu alaihi, da kuma wato abin da ya zamo a bacci ne. Da abin da kai a bacci Allah ya gafarta maka. Ko me ka gani kai a bacci, to ba za a rubuta masa sabo ba, kai sabo a bacci. Na haka to shi ma anan in mutum ya mafarkin mani ya fita a jikinsa alhalin yana Ramadana, amma a mafarki, kawai tashi zai yi wanka saboda ibadar gaba, amma azumin sai yana nan. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za ga a zahiri kamar za su karya azumi, amma kuma sunna ta tabbata cewa ba su karya maka azumi ba in sun faru. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadan mu, Allah ya karɓi dukkan ayyukan mu, Allah ya gafarta al'umman manzo Allah gaba ɗayanta, Allah ya haɗa mu a cikin cetonsa, albarkar Alqur'ani, albarkar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, a nan shirin namu na yau ya zo ƙarshe. Mu kasance gobe domin samun ci gaban shirin Tafarkin Gaskiya na tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Allah Tabaraka wa ta'ala karɓi ibadan mu, Allah ya gafarta iyayenmu da kakanninmu da dukkan yan uwan musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ceton manzo Allah.
Tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa.